To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na wato a sharhin jaridu, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na ɗan tsaikon da aka yi, wanda kuma bakonmu ya zo ku a ƙwararren lokaci. Muna yin ba ku haƙuri cewar ba za mu samu daman ɗaukan kira kira ku ba, a kasancewar yanzu ne za mu ɗaura shirin akan ba tare da bako, wanda dudu bai wuce mana minti 20 ya rage ba. A dakta, barka da shigowa.
Malam Fata, barka da.
To muna ba da hakurin ɗan tsaikon da aka samu.
Mu ne ai mu ne muke kamata mu ba da haƙuri.
A da Allah sarki, muna godiya ma da haka ɗin. To bari mu kalli batun sha'anin tsaro da yake ta taɓarɓara. Idan muka kalli Plateau, a labari ya tabbata cewar an ƙara samun wato wani harin dai a ƙaramar hukumar Mangu da ke jihar Plateau. Sannan ga shi ma Yusuf Tukur Buratai, a shi ma an kai masa hari. Ga abubuwa da suna ta ƙara taɓarɓare a can. Kuma ga shi ma Bello Turji ya sanya naira wato naira miliyan 50 a matsayin kuɗin da zai karɓa, wanda zai bar wasu ƙauyuka domin su yi noma a bana. Me za ka yi ci a kai?
Wato farko dai bari mu duba zancen jihar Plateau, yadda aka ce an samu wani ƙarin hari da aka kai. To dama tun kwanaki da aka samu wato har-hare da aka yi ta kawowa, gwamnatin jihar Plateau ta tashi tsaye, aka samu aka dan tsagaita. Masana sun faɗi cewa wato akwai saurari na akaba, saboda in ka kula hakan ba abin mamaki ba ne, don babu wani takamaiman abu da aka tsayar. An dai kawai ta zarge-zarge cewa wadda suka kawo harin ana gani cewa ba daga jihar Plateau ma suke ba, daga wasu jihohin suke. Duk da an yi wasu kame-kame, an kuma gano wasu abubuwa da da suke ɓoye, an ga wasu motoci da makamai, an abubuwa dai da yawa sun faru. Amma bisa dukkan alamu sun nuna cewa ba wani mataki aka ɗauka da wato zai daƙile faruwar sake faruwar irin wannan ba. Wato rikici na jihar Plateau da yake rikici ne da mai tsohon tarihi, ya zama wa mutanen jihar Plateau kamar jiki. Idan ya faru kawai sai a yi wato koke na wannan lokacin, a ɗauki ɗan mataki da za a ɗauka na wannan lokacin, shikenan, na wucin gadi fa, sai kuma a jira sai wani lokaci ya ƙara tasowa. To in dai ko za a ci gaba da haka a jihar Plateau, za a daɗe ba a samu wa warware fitinar Plateau ba. Sai an zauna an yi kyakkyawan bincike, an wato kuma ajiye duk wasu abubuwa da ake gani su suka hana ruwa gudu dangane da maganin rikicin jihar Plateau din, kama zancen siyasa da ta shiga, da zancen addini, da zancen bangaranci na wato kabilanci da makamantan wannan. Su ne kaɗai za su iya maganin rikicin jihar Plateau, tunda mun ga wasu gwamnoni a baya da suka ɗauki irin wannan matakin na jawo al'umma a jiki, an samu sauƙi. To kaga wannan ya nuna mana cewa akwai hanyar da za a iya bi a warware.
Na'am, dakta, idan na fahimce ka kenan kana ganin cewa ya kamata a ɗauki wani lokaci mai tsawo ana tattauna batun, sannan kuma a ringa bibiyan abun na ganin cewa da zaran kawai magani ne ka ji kanka yana cewa ka dan sha magani kawai shikenan ya warke, maimakon ka je ka bincika ga menene haddasa maka wannan ciwon maganin, sannan kuma a ɗauki tsawon lokaci ana ganin cewar a baka kyakkyawan kulawa. Haka kake nufi?
A ba haka nake nufi ba. Wato rikicin jihar Plateau a ƙasar nan babu rikicin da ya samu kula. In na ce kula shine wanda ya samu tarurruka da kwamiti-kwamiti da na bincike da aka riƙa kafawa, wato daga da gwamnatin tarayya ita kanta ta taba kafa kwamiti a jihar Plateau. Kaga kuwa kwamiti kuma na masana sosai. Saboda haka ba akwai rubuce-rubuce da takardu da aka rubuta na kawo yadda za a yi a zauna lafiya a jihar Plateau. Abin da ya rage kawai shine a aikata abin da zai kawo zaman lafiya. To shi sa ai na baka misalin gwamnonin baya da suka shige. Za ka kowane gwamna yana da irin rawar da zai taka a rikicin jihar Plateau. Zaka samu gwamnan da yake so a yi zaman lafiya, yana ɗaukar matakan zaman lafiya. Idan aka samu, in ka ga Plateau ta tashi da rikici, to kar ka zargi kowa, ka zargi gwamnatin da take ci a wannan lokacin. Sun san halin da za su, sun san matakan da za a bi don a warware rikicin Plateau. Saboda haka gwamnatin Plateau mai ci ta zamanin da ake rikici ita za ka zarga in akwai rikici a Plateau. Amma a ce za a yi wani taro yanzu a Plateau ko a sa wani kwamitin bincike, an gama yin wannan tuntuni, babu wani bincike da ya rage wanda za a yi. Kamar yadda na faɗa ma, babu jihar da ta samu wato kulawa na wajen a zauna a yi kwamiti-kwamiti na bincike kamar jihar Plateau a duk ƙasashen da wato jihohin da ake rikici a Najeriya.
Na'am. To mu kalli arewa maso yammaci da kuma abubuwan da suke ta faruwa, ko kuma kafin mu je arewa maso yammaci, mu karkare shirin a can, mu kalli dai gabar din inda shi ma Yusuf Tukur Buratai ya yi wasu maganganu a baya, sai kuma daga baya aka ji labarin an kai masa hari, wani mummunan hari. Sannan kuma daga baya ya ƙara fito ya ce lalle dole gwamnati ta ƙara zage dantse batun magana harkar sha'anin tsaro.
Wato shi zancen sha'anin Yusuf Tukur Buratai, abin ya zo da wato harshen damo. Akwai Kuka Sheka ya fito ya karyata wannan hari da ake cewa an kai wa shi Tukur Yusuf Buratai. Watakila kuma ya zo daidai da harin da aka kai garin Buratai din da Malam Fatori da wasu sassa na Kaduna ta Kudu. To ina gani wannan sai ya haɗa abun biyu, tun da garin Buratai din shi ma shine asalin garin shi Yusuf Tukur Buratai ɗin. To wasu suna gani cewa harin da aka kai a garin, tun da kari ne aka kai, kuma an daɗe ba a kai hari irin wannan ba, saboda garin yana kusa da ƙaramar hukumar Biu yake, akwai har makaranta ta jami'a a gurin da sauran abubuwa makamantan wannan. So ina gani ana haɗa labarin ne biyu, da shi kai hari garin Buratai ɗin da shi kai wa shi Lieutenant General Yusuf Tukur Buratai ɗin. Amma lallai a ranar, ina jin ranar Litinin, shi Kuka Sheka ya tabbatar da cewa wannan hari da ake cewa an kai, ba a kai mar wani hari ba, yana nan lafiyar shi kalau.
Na'am, to masha Allah. Mu kalli arewa maso yamma, inda muke ganin cewar abubuwa suna ta ƙara taɓarɓara, batun ma musamman ma harkar Zamfara, Katsina, Sokoto da makamantansu. Shin kana ganin har zuwa yanzu babu wani kwakwarar hujja da wanda za misali ko kuma wasu matakai da gwamnati take ɗauka na ganin cewar an daƙile, tunda ana abu ɗaya, yau Boko Haram ka ji ta ta ƙara dawowa kusan sabuwa, yau ISWAP ka ji su ma sun dawo da sababbin hare-haren su, ga kuma ɓangaren arewa maso yamma, tun da aka gama batun maganar Boko Haram aka karkata zuwa arewa maso yammacin Najeriya, shi ma kuma har yanzu, to ina gizo ke saka? Shin ba a tunanin cewa nan gaba ma wasu wajajen za su iya samun bullan wasu 'yan ta'addan?
Ai Malam Abdul Fattah, idan ka kula a ƙasar nan kaf babu inda yake zaune lafiya. Inda ka ji an ce yana zaune lafiya, sai dai a ce abin bai kazanta ba ne kamar na sauran wasu wurare. Saboda ka duba jihohin mana, idan ka taso tun daga Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, duka akwai fitinun wayannan 'yan makaman daji ɗin na masu riƙe da makamai. Idan ka cire jihar Kano da Jigawa, su ne kawai suka ɗan keɓe gefe suka ɗan samu sararawa. Nan idan ka gangaro a arewa maso tsakiya da ake ce mata North Central ɗin nan, abin da ya shafi Benue, Taraba, Plateau, Kwara, kaga Kwara shi ita ma yanzu ta shigo cikin layi sosai sosai. Dama Niger ta daɗe a ciki. Saboda haka in ka duba sai ga ko Nasarawa ma da kake jin shiru, wato na Nasarawa wani iri ne mai sauƙin magani, shi sa kuma jihar Nasarawa tana da masaniya akan menene damuwarta. Amma duk da haka, da yake tana da makotaka da su jihohi wajen guda huɗu ko biyar, abin da ya shafi sauran jihohin yana shafar jihar Nasarawa din. Saboda haka kaga gabas maso tsakiya kenan, wato arewa maso tsakiya. Sannan idan ka duba kudanci, kudu maso gabas, dama mun daɗe da 'yan tada kayar baya na IPOB ɗin nan, suna nan suna ta rikici. Banda kudu maso yamma, ita ce kaɗai take dan samun dan zaman lafiya, wadda har yau ba mu ji wato ƙasar abin da ya kama Ondo, Oyo, Ogun, Osun da sauran waɗannan states na Lagos, su ne kawai suke da ɗan kwanciyar hankali daidai gwargwado. Amma duk ƙasar in ka kula a rikice take. Amma babban abin da yake tada hankali dama shine na arewa maso gabas, wanda ya shafi jihohi biyu ko uku, in ka hada da Adamawa da Borno da Yobe, su ne jihohin da dama aka san wannan fitinar yau shekara 10 ba ta kici ta cinyewa tun 2009. Nan kuma abin da ya shafi arewa maso yamma, ita ce tun da ta faro daga Kaduna, shine ta dire har jihar Kebbi. Mun ji da Lakurawa ɗin nan su ma suka shigo suka tokare. Sannan mafi kazanta a cikin wayannan din shine na Zamfara, saboda na Zamfara ya cakuɗe sosai sosai, siyasa ta shiga ta yi dumu-dumu a cikin rikicin. Saboda haka shi ya fi kowanne kazanta a cikin rikitocin da suke ƙasar nan. Dama wato in ka cire na Plateau, wanda dama shi ya daɗe, shi ma dama siyasa ce tafi komai a na Plateau ɗin, to sai kuma na Zamfara. Amma na Zamfara, siyasar Zamfara ainihin siyasar ce wanda wannan siyasar addini ce da siyasar kabilanci da siyasar bangaranci. Amma na Zamfara ainihin siyasar ce ta shigo, 'yan siyasa ne suka tsunduma a cikin al'amarin.
Babu suka sa hannu da su da 'yan ta'addan akwai dangantaka, akwai wadda guraren da za ga cewa an san cewa ga matakan da ya kamata a ɗauka, amma saboda adawa ta siyasa an ƙi ɗauka, an kyala abin kawai. Al'umma ne suke shan cin azaba. A kama mutum a ce sai ya biya kuɗin fansa, ya biya kuɗin fansa, a kashe shi. Duk da haka akwai wanda aka kashe shi, limami ne, aka kama shi, aka da shi da 'ya'yan shi guda biyu, aka kashe 'ya'yan su biyu, shi ma aka kashe shi. Duk da sun ce a ba su miliyan 20, an ba su miliyan 11 suka yi wannan. Saboda haka irin wayannan kullum za ka riƙa jin shi, wanda jarida ma bata san shi ba, ba za kuma ta san shi ba, saboda abin ya yi yawa a ƙasar nan. Retired general wanda ya shugaban NYSC, Maharazu, aka je har cikin gida a garin da yake, aka kama shi, aka tafi da shi, aka je aka yi garkuwa da shi, sai da aka biya maƙudan kuɗi sannan aka sako shi. Wannan shine yanayin da muke ciki na rashin tsaro a wannan ƙasar a daidai wannan lokacin.
Na'am, to mu kalli a kalaman shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu kan shi ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, inda ya yaba masa dangane da ayyukan da yake ta, sannan kuma ya ce masa ya rufe idonsa kuma ya toshe kunninsa dangane da duk wani maganganun da ake a kansa da dai makamantansu. Wanda ana ganin cewar jam'iyyar su ba ɗaya bace a siyasance. Ku ne masana al'amura na yau da kullum, me haka yake nufi?
To mu dai gaskiya a siyasar Najeriya mun daɗe ba mu ga irin wannan ba, ko kuma ba taɓa ganin irin wannan ba. Shi Nyesom Wike kwanan nan muka ji yana cewa tilas a tsaya a zaɓi Bola Ahmed Tinubu. To kaga dan Bola Ahmed Tinubu shi ma ya mayar da irin wannan martanin, ai kaga ba za ka yi mamaki ba.
Ko raya ta mara aniyarta.
Yawa, bita da aniyarta. Wannan sha'ani na siyasar, dambarwar siyasar Najeriya da yake canza salo, yake shiga irin wannan mummunan yanayi, wato ba abin alfanu ba ne ga ainihin demokradiyya a ƙasar nan. A cikin wannan yanayin da muke ciki ana neman mafita, kuma wannan demokradiyya ta ba da wato yanayi da za a samu mafitan, amma su masu wato ruwa da tsaki a harkar demokradiyya din sun wa wato ita demokradiyyar karan tsaye. Sun mata wato wani irin kamu da ita kanta demokradiyyar ran da aka sake ta sai ta wato daɗe bata girgije ba saboda mummunan shaƙe ta da aka yi. Amma in ba haka ba, me zai sa a ji irin wannan abin da yake? Ba mu taɓa ji shi shugaban ƙasa ya yabi wani minista ba shi ministocin shi, kuma akwai ministocin da suke aiki sosai ka'in da na'in wanda sun cancanci yabo. Amma kaga da yake wannan akwai rawar da ya taka ko kafin yanzu, ai rawar da ya taka in ka ce yana da wato ruwa da tsaki na kawo shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu zuwa ga wannan kujerar mulkin, ba za a yi mamaki ba, saboda shi ya girgiza jam'iyyar PDP ta kiɗime har ta samu dama kafarta ta zama gurguwa, har ta samu dama ita jam'iyyar APC ta samu yadda za ta ci zaɓen cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Kaga mutum ɗaya shi jawo wannan. Kuma shi Nyesom Wike ɗin nan, shi sa muke tsoron yau wato yanayin da aka jefa demokradiyya. Fatin shi, wato jam'iyyar da ta kawo shi ko jam'iyyar da yake ciki, ya zama mata kadangaren bakin tulu. A fito da shi ba zai fita ba, a fasa a asara. Saboda haka wato wannan demokradiyya yanzu ita kanta a shaƙe take, an mata mummunan kamu. Ka duba yadda ake samun gwamnoni ana zaune lafiya, haka kawai suna barin fatinsu suna komawa wani fati ba tare da wani dalili na rashin jituwa da fatinsu ba ko wani abu na rashin jin daɗi. Kuma ba wai mutanensu ne suka ce ba za su jefa musu ƙuri'a ba wanda suka zaɓe su. Haka kawai rana a tsaka suka ɗiba suka koma wani fati. Kaga wato duk wasu damammaki da wannan ita demokradiyya ta kawo mana, duk muna ta shure su da kafa. Dama ɗaya daga cikin damar shine a samu 'yan takara wadda za su fito ta ko'ina, wato ɗan ƙasa idarje ya zaɓi wanda ike so ya jefa mar ƙuri'a saboda ya fito imar aiki. Ba yanzu duk ka taru ka tara an tafi fati ɗaya, an koma guri ɗaya. Ita wannan fatin yanzu ka je ka haɗa mata rikici, ainihin wanda suka sha wahala da fati suka zauna suna jiran zamani lokacin su ya zo su shigo, yanzu wani an dawo da shi, an ɗauko shi a wani guri yana zaune lafiya, an zo an kawo shi. Kaga can inda yake da gata ya bari, nan ya shigo wadda suke zaune lafiya a gidansu zai zo ya kawo, zo ya dama ruwa, a yi ta rikici. Wato ko babu abin da yake abin ban sha'awa irin wannan multi-party din da ake cewa, wato dama da aka bayar na jam'iyyu Da yawa su fito saboda a samu damar kowa ya samu damar ya shiga ya ba da gudunmawar shi. Yanzu duk an zo an tare a guri ɗaya. Ana zargin cewa wasu daga cikin waɗannan gwamnonin, abu baya wuce abu guda biyu da ya sa suka yi wannan canje-canjen. Na farko, ana zargin cewa za a ba su tiket na komawa su ci gaba kai tsaye ba tare da sun sha wahala ba. Na biyu, ana zargin cewa dama da yake a Najeriya duk wani mai mulki ba ka rasa shi da guntun kashi, ana kyautata zaton cewa wannan ma ana iya kau da kai a 'yan kurakuran da suka yi. Kaga duk waɗannan abubuwa a matsayin 'yan siyasan ƙasar nan da muka gani, abu ne wanda muka sani, abu ne wanda za su yi maraba da samun shi.
Na'am. To baya ga waɗannan, a dakta, kusan na ga lokaci na ta hararo mu. A gurguje, idan ka kalli aikin hajjin bana, me za ka iya cewa?
To, wato aikin haji yana ta ƙara canzawa kullum saboda matakai da ake ɗauka da kuma sabbin hanyoyi. In na ce matakai, ba ina nufin matakan da hukumar alhazai ta Najeriya kawai take ɗauka ba. A'a, ita hukumar Saudiya ɗin kanta, matakan da ta ɗauka ya rage muku ku shirya ko kada ku shirya, ita dai ta shirya. Saboda haka yanzu kyautatuwa aikin haji baka jingina wa hukumar aikin alhazai ta ƙasar ka kawai. Sai ka duba yanayin da wato ainihin aikin hajjin ya gudana da duniya gaba ɗaya. Ya abin da za mu iya kyautata mata zato a nan shine dan rashin tsaiko da aka samu na rage ta abubuwa kafin a tafi. Amma ka duba tsotsagoron kuɗin da aka biya kafin a je aikin hajjin, ka san cewa dama wannan karan idan ba a ba wa mahajjata kyakkyawan kulawa ba, to ba abin da za a iya cewa, saboda kuɗin da suka ɗiba suka biya na aikin hajjin, shi kan shi kasan ya isa a duba shi. Don kaga duk da abu ne na Allah da Allah ya huwace kuma ya alkawari cewa bayan shi za su je, a irin wannan yanayin tattalin arziki da ake ciki, za ka yi mamaki da har aka samu mutane ba su gaza ba, suka ɗibi kuɗin duk da yawan shi suka biya kuma aka je aikin haji. Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa wato wannan aiki na ibada mutane ba su yi wasa da shi ba, kuma suna ganin shi da muhimmanci, kuma sun ɗauki shi da muhimmanci, ganin yadda duk da wannan tsananin rayuwa da ake ciki mutane sun iya huwacewa kansu kuma sun biya aiki kuɗin sun je aikin haji.
Na'am, to masha Allah. A ƙarshe, idan ka kalli kalamai na ita Maryam Abacha, duk da ma dai minti 2 ne rage mana, inda take cewa mijinta wannan kuɗaɗe da ake zargi fa ba ɗauke su da aka yi, misali ya killace tun bayan rasuwansa ma aka yi wa dagan kuɗi, ma'ana wasu suka ɗauke wannan kuɗi din. Sannan kuma ta ce a daina zargin mijinta da batun maganar soke zaɓen wato June 12, wato ranar 12 ga watan Yuni. Ta ce mijinta ba shi ya soke wannan zaɓen ba.
Allah ya ji karin Janar Sani Abacha.
Amin.
Wato Janar Sani Abacha babu ɗan ƙasa ko shugaban ƙasa da aka yi mara rashin adalci irin shi. Wato kuma ba abin mamaki ba ne rashin amana na 'yan ƙasa. An yi rashin sa'a, wanda ya hau shugabanci bayan mutuwar Janar Abacha Abdulsalam Abubakar ne. Sannan kuma bayan Abdulsalam Abubakar, wanda ya biyo mar baya shine Olusegun Obasanjo. Idan mu manta ba, Olusegun Obasanjo ya shiga kurkuku a zamanin Abacha, wadda ba abin mamaki ba ne a halin mutum ya huce abin da aka mar na ɗauri da aka mar wadda a lokacin Abacha, wadda kuma mun ga haka. Farko abin da muka fara gani shine iyalin Janar Sani Abacha su suka fara shiga cikin ukuba, wadda ba sa cin mulki 'ya'yan shi su aka ɗauka aka ɗaure ɗan babban ɗan shi Muhammad Abacha, wadda sai da ya shafa shekaru yana ɗaure, babu irin zargin da ba amar ba. Wato baiwar Allah, dole ita ma mu jinjina mata, a Hajiya Maryam Abacha. Ta yi dattako, ta nuna halin girma, bata taɓa fitowa ta yi irin waɗannan surutan ba. Kuma ko da ta yi wannan maganganun, in ka kula, ta yi maganganu da cikin girmamawa da kuma sauke haƙƙin da yake kanta na warwarewa mutane abin da ba su sani ba da ya shafi mijinta. Amma kuma a dangane da Janar Sani Abacha, sai dai kawai mutum ya zaɓi ya bi wani abin da ran shi ke so, amma mun san cewa babu shugaban ƙasa da ya zo ya getta ƙasar nan irin Janar Sani Abacha, babu shugaban ƙasa da ya nuna kishin ƙasa irin Sani Abacha har zuwa yanzu, daga na baya har zuwa na wadda muke ciki yanzu. Amma ba za mu manta ba, dole mu yi haƙuri, ubanmu kuma shugabanmu Janar Muhammadu, Janar Ibrahim Badamasi Babangida, mu ce ya yi rashin kyautawa a cikin rubuce-rubucen da ya yi na abokin shi, aminin shi, a Janar Sani Abacha, yadda ya jingina mar abin da duk Ƙasa an san cewa ba shi yayi ba. Kuma wannan abu bayan ran shi mar wannan. Wannan abu gaskiya ba mu san manyan arewa da irin wannan ba.
Gaskiya ne.
Wadda suka wato na kusa da Janar Ibrahim Badamasi Babangida da suka gaza bashi shawara kan wannan wato matsaya da ya ɗauka na wannan rubutu da ya yi, su ma ba su kyauta mar ba. Muna kuma kyauta mar zato wataƙila zai samu tuntuɓen harshe ko tuntuɓen alƙalami ne aka yi, zai samu wani lokaci ya ƙara warware al'amarin, a fahimci cewa lallai Janar Sani Abacha a kyautata ƙasan nan yayi, ba cutarwa ba. Kuma abubuwan da aka zarge shi, musamman da Babangidan ya rubuta, gaskiya hankali ba zai taɓa ɗaukar shi ba.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta. Za mu dasa aya dan wannan lokaci, alabashi da muka sani lokacin kuma ma daura daga inda muka tsaya insha Allah. Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya cikin shirin namu ne. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sanan shirin na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Dr. Babaji Babangida, wanda yake malami ne a jami'a kuma mai shari da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa, Malam Umar Mamir Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.